Tabbas soyayya ba ƙarya ba ce, soyayya gaskiya ce. A dauri koko za mu iya cewa a lokacin baya an sha kwankwaɗar soyayya, an sha ɗirkar soyayya, soyayya ta zahiri ba soyayya ta irin yanzu ba. Za mu iya cewa soyayya ta cikin zuciya ba soyayya ta ganin ido ba. Za mu iya cewa soyayya ta tunani ba soyayya ta shede cede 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 kuɗi ba. Abin da ya sa na ce haka ban sani ba, ni ne wannan hasashen ko wannan tunanin ko abin haka yake koma ga masu kallo na. A da idan ana soyayya, saurayi da budurwa, ƙaddara ko da ba aure za su yi ba, za ka ga yadda relationship ɗin yake da ƙarfi, yanda take ƙoƙarin idan ta je makarantar firamare ta rubuta wasiƙa ta tura masa, ya ƙoƙarin karɓa shi ma sai ya maido mata. Ku duba lokacin yadda ake ƙoƙari mutum ya tashi ya wanka ya sa kaya ya tafi layin su wacce kawai don su yi kwalli. Ma ma'anar kwalli, mu muka san kwalli, ‘yan bana bakwai ba ku san kwalli ba. Ma'ana shi ne kawai ya ganta ko da bai mata magana ba. Ita ma haka nan. Soyayya mai ƙarfi shi yasa za ka ga a dauri a wancan lokacin idan aka buga soyayyar aka yi aure sai ka ga auren ya yi ƙarko. Shi ne za ka ga ko da mutum baya nan kullum tunaninsa matarsa, ba irin yanzu ba. Idan mutum matarsa ba ta nan tunaninsa wayar shi, wayar shi shine tunanin shi. Idan mijinta baya nan tunaninta wayarta. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan Allah ku faɗa mana gaskiya. Amma idan muka zo akan babi na riƙe soyayyar da kuma ƙarfin hali akan soyayyar, ni fa a bincike na, kar ku ce na yi son kai, idan haka ne ku rubuta mana, in ba haka ba ne mu ƙara bincike. Sai in ga har yanzu maza suna da wani hali na soyayya wanda soyayyar suke kallo kuma ƙaunar suke kallo kuma ke ɗin ke suke so. Idan namiji ya ce yana son ki, to tabbas yana son ki kuma ke yake so. Abin da yasa yake son ki, akwai wasu kyawawan ɗabi'u na halaye da kika cancanta a so ki don su, zai so ki. Kina da wasu wato siffofi wanda kika cancanta duk namiji in ya ga waɗannan siffofin ya so ki, koko shi a karan kanshi yana son irin waɗannan siffofin sai ya aure ki dan ke dan wannan siffofin. Amma mata aka san haka. Yanzu da wahala mace ta so ka dan kai karan kanka. Idan na fito da abun a fili, ina nufin cewa ni akarami baki san ni ba, baki san inda nake ba, baki san sana'ata ba, baki san yanayina ba. Ina nufin cewa ina da hali ko ba ni da hali. Idan na zo muke da maganar soyayya ta, muka fara mu'amala ta magana da daidaitawa, za ki so ni ne ni kike so karan kaina, ko abin farko da za ki fara yi sai kin fara bincike waye shi. Bincike yana da kyau a addini. A ɗan kasuwa ne yana sai da tumatir a kasuwa. A ɗan kasuwa ne yana kasa doya a kasuwa. A ɗan kasuwa ne yana ɗan buge-buge yana sai da mota ɗaya biyu kaza. Wannan ya halatta. Iyayensa an san su, yana bin sallah jam'i, yana da hali na ƙwarai. Wannan binciken ya a'a, ki so shi akan halin shi, shi kike so, ba waɗancan abubuwa ba. Sana'a ta zama dole. To ni fa sai in ga a nan mata gaskiya sai a hankali. Dan da wahala a samu mace yanzu ta ce kai kawai take so. Ko a matan yanzu, matanka da kake aure, wallahi tallahi akwai wadda kai ɗin zahirinka kai take so, ba wai don wani abu da ka zama ba, ko kai suna ko kai kaza. Wannan masu ƙarewa ne. Abin da zai lissafa muku haka shine, duk lokacin da kika auri mutum a yadda kika aure shi, to arzikin zuwa yake. Kuma wallahi tallahi da arziki da ajali haka suke. Ba sa a African time, mutuwa ba ta African time, arziki baya African time. Wallahi duk inda arzikinka yake lokacin na yi sai ya zo ya same ka. Haka ma mutuwa. Saboda haka mu a nan ɓangaren sai mu ga kamar maza su za a jinjina ma, za a karya wa ɗan kwali ta yadda suke riƙe mace, ya'ani su ce ita suke so, ba wani abin hannunta ba, ba wani kazanta ba, a ita karan kanta. Saɓanin su su ce kai karan kanka.
Ta yadda za ku duba da wannan, kar in cika ku, shine daga an yi auren ta ga kaza, ta ga bata ga kaza ba, ta ga sai fitina, sai saki. Shi yasa wannan ɗabi'ar ta yi muni a cikin mu Hausa Fulani, dandanan sai ka ji an yi aure kaza, an saki kaza, zawarawa kaza. To Allah dai ya shiryar da mu. Idan ba haka ba ne dai ku ƙara bincike, mu ma za mu ƙara bincike, sai mu haɗu mu tattauna.